Za a ji cewa Ukraine ta ce a shirye take da sabbin hare-haren da Rasha ke shirin kai mata lokacin da aka cika shekara guda da fara mamayar Rashan a Ukraine. A Najeriya, gwamnatin jihar Jigawa ta amince da naɗin sabon sarki a masarautar Dutse, kwana 5 bayan rasuwar sarkin Dutsen, Alhaji Nuhu Muhammad Sunusi.
Gana abin da shi gwamna ya duba, ya duba cewa abin da jama'a su
Tsohon shugaban Pakistan na soji Pervez Musharraf ya rasu yana da shekara 79 a duniya. Muna tafa da karatun labarin hikaya ta cikakkun labarun duniya. Ma'aikatar tsaron Ukraine ta ce a shirye take domin ci gaba da yin turjiya ga sabbin hare-haren da Rasha ke shirin kai mata, ko da kuwa makaman da ƙawayenta na yamma suka yi alkawarin kai mata ba su je hannunta ba. Oleksiy Reznikov ya jaddada cewa Rasha za ta iya ƙoƙarinta domin fara hare-hare a wannan watan, wanda shine watan farko da ta fara mamaya a Ukraine. Ya ce babu mamaki Rasha ta yi yunƙurin kame gabashin Donbass, inda yake ba a ƙarƙashin ikonta ba. Ya dage kan cewa har yanzu yankin Bakhmut na ƙarƙashin ikon dakarun Ukraine, duk da hare-haren da Rasha ke ci gaba da kai ba. Jagoran addini a Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi afuwa ga dubban fursunoni, ciki har da waɗanda aka kama a zanga-zangar da aka yi a watan jiya.
موافقت رهبر معظم انقلاب اسلامی با عفو و تخفیف.
Yadda mai karanta labarai a gidan talabijin na Iran kenan ta sanar da afuwar da Ayatollah Ali Khamenei ya yi wa dubban 'yan gidan yari a daidai lokacin da ake bikin nasarar da dakarun juyin jihali na ƙasar suka samu karo na 44. Sai dai rahotanni sun ce cikin waɗanda aka yi wa afuwar babu waɗanda ake tuhuma da laifin leƙen asiri da kisan kai da kuma lalata kayayyakin gwamnati. Gwamnatin Faransa ta yi sassauci akan kudurinta na garan bawul ga tsarin fansho, yayin da majalisar ƙasar ke shirin tafka muhawara kan kudirin. Firaministan ƙasar Elisabeth Borne ta ce mutanen da suka fara aiki da wuri suna shekaru 20 za su iya ritaya a shekara 63 maimakon 64 kamar yadda aka tsara tun da fari. Bangaren marasa rinjaye na fatan hakan zai sanya 'yan majalisar da ke tsakiya su goyi bayan wannan kuduri. Amma tuni wasu suka nuna ƙin amincewa da wannan tayi. Ƙungiyoyin ma'aikata da ke adawa da ƙarin shekarun yin ritayan sun yi wato sun yajin aiki tare da gudanar da zanga-zanga. Ƙudurin da yana da mahimmanci ga shugaba Macron, wanda ya ce yana da kyau a sauya tsarin fansho domin kare ƙasar daga fadawa cikin matsalar bashi. Labaran na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu kula da gabar tekun Girka sun ce wata mata da ɗanta da suka nitse a ruwa suna cikin mutum 33 da aka ceto bayan kifewar wani kwale-kwale da ke ɗauke da 'yanci rani da suka fito daga tekun Turkiyya. Cikin waɗanda aka ceto a tekun Leros ɗin akwai yara shida waɗanda har yanzu suke karɓar magani a asibiti. Masu aikin ceton sun ce suna fuskantar koma baya aikin da suke gabatarwa saboda igiyar ruwa ta mamaye tekun. Tsohon shugaban Pakistan na soja Pervez Musharraf da ya ƙwace mulki ya kuma yi shekaru 9 yana jagorantar ƙasar ya mutu a Dubai, inda yake zaman gudun hijira. Janar ɗin sojin ya mutu yana da shekara 79 a duniya. Shekaru 2 bayan hawansa mulki, Janar Musharraf ya goyi bayan mamayar da Amurka ta yi wa Afghanistan bayan harin 11 ga watan Satumba. Wannan dai ya ci karo da manufar Pakistan, kuma hakan ya sanya ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi neman saruwa a jallo. A 2013 aka kama shi tare da samunsa da laifin cin amanar ƙasa, aka kuma yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Ko da me 'yan ƙasar za su iya tuna Musharraf?
उनके दौर में पाकिस्तान मुआशी तौर पर काफ़ी मुस्तहकम था। पाकिस्तान में रोज़गार था।
Wannan ya ce lokacin Musharraf tattalin arzikin Pakistan na da ƙarfi, babu maganar rashin aikin yi, komai da sauƙi, babu abin da ba ma iya siya. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Jigawa da ke arewacin Najeriya ta sanar da naɗin sabon sarkin Dutse, Alhaji Hamim Muhammad Nuhu. Alhaji Hamim Nuhu Sunusi ya riƙe sarautar sarkin dawakin tsakar gida da kuma ɗan iyan Dutse. Awal Ɗanladi Sankara shine kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Jigawa, ya kuma yi wa Zaharaddin Lawal ƙarin bayani kan zaɓin.
A cikin naɗa sarki, so king makers da ake magana a kai za su zauna su fitar su kawo suna. In sun kawo suna, shi kuma mai girma gwamna ya duba a cikin sunayen da suka kawo, ya fitar da shi ma suna guda ɗaya a ciki. Su suka zauna, bayan sun zauna sun fitar, suka kawo masa da suna, suka kawo na ɗaya, suka kawo biyu, suka kawo a cikin sunayen da suka fitar. Kuma take sai ya zaɓa shi sunan shi Hamim ɗin a matsayin cewa ya gaji mahaifinsa, wanda yake cewa kamar yadda aka yi magana a kai, 'ya'yan shi mai martaba sarki da ya rasu, mai rasuwa tsohon sarki, 'ya'yansa guda huɗu ne maza, wanda yake shi shine babba, shi Hamim a cikinsu, kuma shi shine yanzu Allah ya bawa sarauta, kuma shi ya gaji mahaifinsa.
Kamar takamaimai mutum nawa ne suka nema da farko ma?
To, a dai sunayen da aka kawo wa mai girma gwamna mutum uku ne, wanda yake akwai shi Galadima, Galadiman Dutsen, akwai shi Hamim ɗin, akwai kuma Wambai shi ma.
Kamar wace hanya aka bi wajen tabbatar da shi, me aka duba misali aka naɗa shi ɗin misali?
To, abin da aka duba, gaskiyar magana, shi girma mutum ne wanda yake cewa na farko amma zai dubi mai ra'ayin jama'a tsakani da Allah da Annabi, me mutane suke so, kuma menene daidai, mai dacewa. Ɗaya kenan. Na biyu kuma aka ƙara dubawa akan cewa kuke to su karan kansu majalisar sarkin me suka kawo akai. Har ga Allah yana ɗaya daga cikin shi wanda suka zaɓa zaɓin farko ɗin nan, mutum bakwai ne masu zaɓe, kusan duk bakwai nan sun nuna cewa suna son a yi shi. To, shine gaskiyar magana abin da shi gwamna ya duba, ya duba cewa abin da jama'a suke so, abin da masarautar take so, da kuma abin da yake shine da ya dace, kuma da kuma abin da Allah Ubangiji ya riga ya yi dama shine daidai, shi ya saka mai girma gwamna ya jaddada kuma ya basa.
To yanzu honorable, menene mataki na gaba kenan bayan sanar da shi Hamim wanda zai gaji mahaifinsa?
Eh, a mataki na gaba shine an riga, tunda mai girma gwamna ya riga ya faɗa, ya bayar, kuma a hukumance an rubuta an bayar. So abu next issue shine sai su maganan naɗa sa, su za su faɗa a masarauta gashi nan sun saka a Litinin ne, Talata ne ranar da za su naɗa sa, sai a yi naɗi formally, kowa ya zo ya shaida a naɗa sa, kuma ci gaba daga inda mahaifinsa ya tsaya.
Awal Ɗanladi Sankara kenan, kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Jigawa a Najeriya. Yanzu kuma sai labarin hikayata, inda a ci gaba da kawo muku labarai 12 da alƙalan hikayar tawa suka ce sun cancanci yabo. A yau za mu kawo muku labarin siyasar mu, wanda Sadiya Ibrahim da ke sabuwar unguwar Railway kusa da kasuwar Bauchi ta rubuta, kuma Aisha Sharif Baffa ta karanta.
Sallamar da Malam Shehu ya yi ya dakatar da ita daga abin da take ta nufo.
Sojojin Isra'ila sun ce sun kashe mayaƙan sa kai na Falasɗinu a yayin wani hari da suka kai sansanin 'yan gudun hijira na Jericho da ke yammacin gabar kogin Jordan. Sai dai har yanzu babu wasu cikakkun bayanai kan lamarin, amma hukumomin cikin gida a Falasɗinu sun ce mutum shida aka kashe. Hukumomin Isra'ila sun ce an kai harin ne da zummar kama wasu daga cikin mayaƙan ƙungiyar Hamas da ake zargin su da hannu a wani harin bindiga da aka kai wani gidan cin abinci a kusa da Jericho a watan da ya gabata. Labaran duniyar da na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Norway ya gabatar da buƙatar ƙasarsa ta tallafa wa Ukraine da sama da dala biliyan 7 a cikin shekaru 5. Jonas Gahr Støre ya ce rabin kuɗin zai tafi ne ga ɓangaren soji, yayin da ragowar zai tafi a ɓangaren jin kai da taimakon fararen hula. Ya bayyana fatan samun amincewar majalisar ƙasar don mika tallafin zuwa ƙarshen wata. Kuɗaɗen shigar da gwamnatin Norway ke samu ya ƙaru sosai saboda yaƙin da Rasha ta kai wa Ukraine, abin da farashin gas ɗin da Norway ɗin ke siyarwa ya ƙaru. Al'ummar yankin kudancin Habasha na kada ƙuri'ar raba gardama na yiwuwar ci gaba da kasancewa inda suke a ƙasar ko kafa nasu sabon lardin. Kimanin mutum miliyan 3 da ke da rajista ake sa ran za su iya kaɗa ƙuri'ar zaɓen, wanda ke nuna yadda ƙabilanci ke ci gaba da tasiri a tsarin federaliyar ƙasar. Habasha ta ce sama da shekaru 30 tana fama da rikicin ƙabilanci da ya kai ga karkasa ƙasar har zuwa larduna tara ta la'akari da ƙabila. Sai dai an samu ƙarin wasu ƙabilu da ke neman a ba su cin gashin kansu kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba su dama. A shekaru 4 da suka gabata an samu ƙarin wasu jihohi biyu a lardunan Sidama da yankin South West Region. Wannan Wannan ƙuri'ar ta raba gaddama ta uku ka iya kai ga ƙirƙiro da lardin kudancin Habasha. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da labaran duniya. Ka jiya labaran duniyar, an samu girgizar ƙasa ta biyu mai ƙarfin maki 7 da ta shafi lardin Kahramanmaras na Turkiya. An samu girgizar ne da safe yau a gunduma Elbistan mai nisan